نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba haɗuwa wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na 168. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun shiga a karatun littafin Kitabu al-Qisas. Mun karanta hadisi na farko. Wannan na hadisi na farko yana muna bayani game da mutanen da musulmi wanda a lokacin da jinin shi yake halatta. Nabi alaihi salatu wassalam ya ga ababe guda uku a wannan hadisi, wanda muka ce a wannan hadisi ne aka ambaci guda uku kawai, amma akwai waɗansu wurare a shari'a wanda malamai suka bibiye su a Kur'ani da sunna, wanda jinin wanda yake musulmi ne kan iya halatta. Ibn Rajab rahimahullah a cikin Jami'u al'ulum wal Hikam ya ƙididdigo waɗansu surori masu tarin yawa daga ciki, wanda daga cikinsu akwai matsala ta farko, qatlul walid bi waladi, matsalar kashe uba idan ya kashe ɗan shi, wanda wannan jumhurin malamai abin da suke a kai cewa uba ba a kashe shi idan ya kashe ɗan shi. Mafi yawan malamai akan wannan suke. Akwai hadisi da ya zo da wannan, wanda malamai suna da saɓani a kan ingancin shi. Akwai malaman da ke ingantar da shi, akwai malaman da ba sa ingantar da shi. Malaman da ke ingantar da shi ko da daga baya bayan da irin su Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Ahmad Shakir da makamantansu, suna ganin hadisin ya tabbata cewa ba a kashe uba idan ya kashe ɗan shi. Waɗansu malamai kuma suna ganin hadisin bai inganta ba. Gini kan wannan sai su ce asali shi ne annafsu bin nafs. Da haka asali shi ne annafsu bin nafs, idan mutum ya kashe ɗan shi, shi ba za a kashe shi. Waɗansu daga cikin malamai kuma suna ganin a'a, al'amarin yana koma ga yanayin yadda uban ya kashe ɗan ne, salo da kaifiyar. Idan an samu tabbacin kamar ya kwantar da shi ya yanka shi, ga wannan babu shakku amdan ne, babu wani shakku da za a iya samu. To sai su ce irin waɗannan surori wanda ba su iya ɗaukar tawili, to ana kashe uba idan ya kashe ɗa. Amma surorin da suna ɗaukar tawili, to ba a kashe uba idan ya kashe ɗa. Waɗansu malaman kuma suna mai da lamarin ga abin da ya shahi lamarin abin nan, suna mai da shi ga lamarin mahkama, cewa ita kotu, shi alƙali shi ke duba ya ga idan ƙadiyyar ta faru wanne ne ya cancantar a zartar da shi. Haka yana daga cikin matsalolin wanda istithna'i ya zo game da kisa, idan mutum ya kashe, a kashe shi ko kar a kashe shi. Game da matsalar shi idan bawa ya kashe wanda ba bawa ba, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Saboda Allah ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abd wal untha bil untha.
Ya ce idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, in bawa ya kashe bawa a kashe shi. To ya kai akasin wa? Sai bawa ya kashe ɗa ko ɗa ya kashe bawa. To mafi yawan malamai suna ganin cewa wanda yake alhur ba a kashe shi in ya kashe bawa, sai dai akwai hukumar da za a yi mai ta daban, saboda su suna kallon cewa bawa kamar dukiya ce, baya da kima irin kimar wanda yake ba bawa. Haka misali matsala ta uku daga cikin matsalolin da malamai suka istisna'i shine dan musulmi ya kashe kahiri. To kaga idan kahiri ne wanda yake harbi, gini kan kahiran da muka yi bayani a baya, in kahirin da akwai yaƙi ne tsakaninsu da musulmai, wanda kaga shi ba za a kashe musulmi saboda shi ba ittifaqan. To amma sai ka musulmi ya kashe zimmi, ko ya kashe mu'ahad, ko ya kashe musta'man ko musta'min, to wannan jumhurin malamai suna ganin cewa ba a kashe musulmi idan ya kashe kafiri, saboda ya zo a Sahihul Bukhari daga Ali bin Abi Talib, annabi ce la yuqtalu muslimun bi kafir alayhi salatu wassalam, ba a kashe musulmi idan ya kashe kafiri. To sai matsalolin da wanda su za ka iya samun saɓani a kansu ne, wanda ba babu istisna'i, ba wai istisna'i ba ne, ba yi saɓani ne. Kamar misali abin da ya shahi idan mutum ya yi sihiri, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Abin da ya kawo wannan saɓani shi ne, shin ana iya sihiri ba tare da kahirci ba? Malaman da suke ganin ba a iya sihiri ba tare da kahirci ba, ba tare da shirka ba, to su kaga sai su ce alkahiri ana sahiri ana kashe shi da me? Da zaran ya yi sihiri an kama shi boka ne kawai za a kashe shi. Amma malaman da suke ganin cewa tana iya yiwuwa a yi sihiri ba ta hanyar shaidanu ba, ba ta hanyar kahirci ba, to wannan sai su ce za a dubi sihirin shi. Idan ya kashe mutum da sihirin to za a kashe shi. In ya yi sihirin da ba na kisa ba to ba za a kashe shi ba. An fahimci wannan? To akwai irin wannan. Haka matsala ta misali wanda ya sha giya a karo na huɗu, an yi mai haddi so ɗaya na giya, haddi so biyu na giya, haddi so uku na giya, haddi so huɗu na giya. To a ba in mutum ya kai matakin nan na haddi na huɗu, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? Wannan matsala ce za ka samu ita ma malamai suna da saɓani a kanta. Haka misali akwai hadisan da suka zo game da cewa idan mutane suna da shugaba guda ɗaya, shugaba guda ɗaya, sai wani ya zo ya so ya juyin mulkin shi, a wannan annabi ya halatta shi ne shi, kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim. Wanda wannan zai nuna maka cewa me, ba iyakacin guda uku ɗin nan da muka karanta a wannan hadisin kadai suka tabbata ba. Akwai waɗanda sun zo a tabbace a waɗansu hadisan, akwai waɗanda kuma an yi istisna'in su, akwai waɗanda kuma mukhtalafun fiha. An fahimci wannan? Abin da nake so in suranta muku shine wannan hadisin da ya ce ba a kashe mutum sai in ya yi waɗannan ɗaya daga cikin guda uku. Wannan hadisi guda uku ne kawai ya ambata. An fahimta? Akwai matsalolin da mutum za ya yi kisa amma a yi istisna'in ba za a kashe shi ba. An fahimci wannan? Akwai matsalolin da suka zo a nassoshi wanda ya yi kisa, sun zo a nassoshin cewa wanda ya kaza za a kashe shi, wanda waɗannan ababen kuma ba su cikin guda uku ɗin nan, kamar wanda ya hito akan shugaban musulmai ya so ya juyin mulki misali, kamar wanda ya ɗauki makami akan musulmai, mutum ne ɗauki makami ya koma daji yana zubar da jinin musulmai, ya hito na hito da musulmai, kaga wannan shi ma ne za a yaƙe shi. Misali wanda yake ɗan luwaɗi ne, annabi ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da fa'ilin da maf'ulun bihi duk a kashe su. An fahimta? To waɗansu su kuma za ka samu me akwai saɓani ne a kansu waɗansu matsalolin. To wannan kawai idafa ce da na so mu ƙara a abin da ya gabata a baya. Sai hadisi na gaba ma da ya ce an Abdullahi bin Mas'ud An karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi dan Mas'ud. Annahu qala, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa, awwalu ma yuqda bainan nasi yawm al-qiyamati fi dima. Abu na farko da za a yi hukunci da shi ko a kan shi tsakanin mutane a ranar tashin kiyama, fi dima, abin da ya shafi jini ne. Wato wannan hadisin abin da yake nuna kenan, gobe kiyama hukunci da hisabi da za a fara yi tsakanin mutane shine mai addima, jini. Wanda duk ka kashe shi ko ka zubar da jinin shi, hukunci na farko da za a fara yi tsakaninka da mutane, to wannan babin ya shafa. Wanda wannan hadisi Imam Bukhari ya rubuta shi a cikin Kitabur Raqa'iq, Kitabur Riqaq, babu al-qisas, da kuma Kitabud Diyat, babu qaulillahi ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Muslim ya rawaito shi a Kitabul Qasama. Haka marwaci wannan hadisi shine Abdullahi bin Mas'ud. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa me lamarin jini yana daga cikin lamurra masu girma, ba wai duniya kaɗai ba, har lahira. Saboda girman lamarin yasa a gobe kiyama ma hisabi na farko da za a yi tsakanin mutane shine game da jini. Sannan wannan yana tabbatar da cewa akwai kiyama, saboda sai an tayar da mutane za a yi wannan hisabi. Sannan bayan hadisin ya tabbatar da akwai kiyama, akwai tabbatar da hisabi, sannan akwai tabbatar da yin adalci a tsakanin mutane, saboda za a yi hisabi ne tsakanin mutane. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa zubar da jini yana daga cikin manya-manyan kibaru azzunub. Akwai hadisi da ya zo wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-mar'u yawm al-qiyama salatu. Abu na farko da za a yi mutum hisabi akan shi gobe kiyama shine sallar shi. Wannan kuma yana abu na farko da za a yi hisabi akai shine jini. To ya za a haɗa wannan hadisan? Ya za a yi a haɗa wannan hadisan? Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari yake cewa wa tariqul jam'i bainahu wa bain hadisi Abi Huraira, hanyar da za a bi wajen haɗa waɗannan hadisan guda biyu tsakanin hadisin da Abu Huraira ya rawaito da wannan hadisi da Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito, shine abin da ake nuhi abin da ya shafi babin haƙƙin Allah ko babin haƙƙin hisabi tsakaninka da kanka. To wannan sai a yi mutum hisabi game da sallah, ba tsakaninka ka wannan ba abu ne wanda ya shahi ka tsakaninka da wani ba, abu ne wanda ya shahi ka kai da kuma haƙƙi ne na Allah da ya ɗora ma. Kenan wannan sai a ce a wannan babin, a babin haƙoƙin Allah ko a babin abin da ya shahe ka ba tare da wani ɗan adam ba, sai a ce sallah ce hisabi na farko. Amma ya gama binciken wannan, ya shahi babin ɗan adam da ɗan adam, mutum da mutum, haƙoƙin da ke tsakanin mutane, to za a fara lisai haƙƙin jini ne. Misali, da za a samu mutum ya yi ma wani sata ya kashe wani, to kamin a yi mishi hisabi tsakanin shi da wanda ya ma sata, sai an riga yi mai hisabi tsakanin shi da wanda ya zubar da jinin nan nashi. To kenan sai zama to hadisan guda biyu kowane yana magana ne kan abu daban-daban. Hadisi na farko haƙƙinka tsakaninka da Allah, hadisi na biyu haƙƙinka tsakaninka da mutane. To bayan wannan sai malai ce an Sahal Ibn Abi Hasma, an karɓo daga Sahal dan Abu Hasma, annahu qala, yake cewa in talaqa Abdullahi ibn Sahl, yace Abdullahi dan Sahal da Muhayyisa ibn Mas'ud suka tafi ila Khaybar, suka zo Khaybara. An san Khaybar ai ko? Labarin da ya saba gabata gare mu su da yawa. Khaybar, a lokacin da suka tafi Khaybar su biyu ɗin nan, wa hiya yawma idin sulhun, a wannan lokacin akwai sulhu tsakanin Yahudawan Khaybara da musulmai. To tunda akwai sulhu, to kaga gidan musulmi na iya zuwa ƙasar waɗanda akwai sulhu tsakaninsu da su. Saboda me? Ana sa ran tunda akwai sulhu ba matsala, ana sa ran tunda akwai sulhu ba za su taɓa musulmai ba. To shine sai Sa'adu dan Abdullahi da Muhayyisa suka ɗauki kawa suka je. Bayan sun zo a Khaibar ɗin, fatafarraqa, sai suka rarrabu, kowa shiga buƙatar shi.
An fahimci wannan? Fa'ata Muhayyisatu ila Abdullahi bin Sahal, sai can shi Muhayyisa sai ya zo wajen Abdullahi ɗan Sahal, wa huwa yatashahhadu fi damihi qatilan, yana kwance a tsumbule cikin jinin shi. Idan ka ce yatashahhadu, ma'anar shi yatakhabbatu kenan, wa yattari wa yatamarragh, shine yana birkiɗaɗɗoniya, yana a kwance a cikin jinin shi, qatilan, yana a matsayin gawar da aka kashe. Lokacin da Muhayyisa ya ga wannan, fadafanahu, sai ya binne shi, saboda musulmi ne, ba zai je ya bar shi haka ba, sai ya binne shi. Bayan ya binne shi, thumma qadima al-Madina, sannan sai ya zo garin Madina. Fanṭalaqa Abdurrahman ibn Sahl wa Muhayyisa wa Huwayyisa ibna Mas'ud ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo a Madina, wato sai ya je ya gaya ma ɗan uwan Abdullahi ibn Sahal, wanda shi ne Abdurrahman ibn Sahal. To sai ya zamanto da shi Abdurrahman ibn Sahal, ɗan uwan Abdullahi da aka kashe, da Muhayyisa wanda shi ne ya kawo labarin. Shi kuma Muhayyisa yana da wani ɗan uwa da ake kira Huwayyisa, shi ma ya gaya mai kenan. To sai suka ɗauki juna su uku da suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce fantalaka Abdurrahman, da Abdurrahmanu da Muhayyisa da Huwayyisa, ibna ibni Mas'ud, ibna Mas'ud kai, da shi Muhayyisa da Huwayyisa 'ya'ya biyu ne na Mas'udin. Su uku ɗin suka tai ilan Nabi alaihi salatu wassalam, suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Fa dhahaba Abdurrahman, sai Abdurrahman ya tafi ya takallam, yana magana. Wato sai Abdurrahman bayan ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, da yake shi aka kashe ma ɗan uwa, sai ya zo zai magana. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai: "Kabbir, kabbir, ka manyanta, ka manyanta, ka bari manya su yi magana." Yawa, matsayinka na ƙarami, kar ka shiga, kar ka yi riga liman masallaci, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Duk da wannan Hausar kuskure ce, liman dama dinga shaki a masallaci yayi. An fahimci wannan? Kun sa a habaici na Bahaushe, habaice habaicen da akwai da yawa da ke son gyara. Akwai wanda suna ba da mummunar ma'ana. An fahimta? Yawwa, a ce riga malam masallaci, malam kullum so ake riga shi masallaci, saboda kai tahiyyatul masjid, ka zauna kai ta azkaru wa intizaru salati, kai kana dakon sallah kayan liman ya zo. To wato dai shi ya shiga gaban manya yana so yayi magana. Wa huwa ahdathul qawm, shine mafi yarinta daga cikin mutane. Annabi ya hana shi, fasakata, shi kuma sai ya shuru. Fatakallama, waɗancan biyu ɗin sai suka yi magana, da Huwayyisa da Muhayyisa. Faƙala, bayan sun yi ma Annabi magana, sun ba da labari, ai Muhayyisa ne su da Abdullahi ibn Sahal suka zo Madina, suka zo Khaibar, da suka zo Khaibar suka rabu. Ko da Muhayyisa ya dawo, sai ya isko Sahalu a cikin jini, an kashe shi, ya binne shi. Shine muka zo wajen ka Annabi muka gaya maka, sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya zamanto wa suke tuguma yanzu? Akwai Bayahudan da suke tuguma wanda shi ya aikata wannan ta'addanci, ko waɗansu daga cikin Yahudawa keɓantattu wanda suka aikata wannan aikin. Faƙala, to sai Annabi yake ce musu: "Atahlifuna wa tastahiquna dama qatilikum?" Za ku iya rantsuwa da Allah, idan kuka rantse sai ku cancanci jinin wanda ya kashe ɗan uwanku, wannan mutumin da kuke tuhuma. Idan dai za ku iya rantsewa rantsuwa 50, a kirawo dangin Abdullahi ibn Sahal guda 50 su rantse da Allah, kowanne daga cikinsu ya yi rantsuwa, to wanda kuke tuguman nan, to za ku cancanci jinin shi, shi ma wanda ya kashe, wanda kuke tugumar shi da kisa. Aw sahibikum, ko kuma za ku cancanci jinin wannan dan uwan naku, wannan mutumin naku kai, za ku cancanci wannan jinin wannan mutumin naku. Wannan shi ake ce ma alkasama. Alkasama wani nau'i ne na tabbatar da tuguma.
Wanda tun kamin musulunci akwai shi, amma da musulunci zo sai ya tsara shi, ya saita shi. Shine idan kuka zo kuna da ɗan uwa ko kuna da wani mutumin, sai aka kashe shi, sai ya zamanto kuna da waɗansu hujjoji ko ƙara'in ko waɗansu alamu da suka ba ku a zatonku mafi rinjaye wane kashe muku ɗan uwa, sai ku ce muna tuhumar wane. Me hujjar ku? Saboda dalili kaza da kaza da kaza, da haka ya rinjaye a zaton mu cewa shi ya kashe shi. To sai a ce to za a ba ku rantsuwa, sai ku yi a nemo dangin ku, za a ba ku rantsuwa, rantsuwa guda 50. In dai kuka iya rantsuwa kaf ɗinku, to sai a ce to ya kun cancanci jinin wannan mutum. Duk da yake matsalar kamar yadda za mu zo mu ji, malamai sun yi ittifaki a babin diyya cewa in dai aka samu rantsuwar na 50, to wancan zai biya diyya in babi ne na diyya. Amma in babi ne na kuna ganin kisar ganganci yayi, ta yadda me idan dai kuka rantse shi ma kashe shi kuke so a yi, to ana akwai sabanin malamai. Akwai malamai suke ganin ba za a iya dogaro akan wannan ba a kashe shi. Akwai malamai suke ganin ana iya dogaro kan wannan a kashe shi. An fahimta? Suka ce saboda me? Na daga cikin dalilan suka ce annabi ya ce a tahlifuna wa tastahiquna dama qatilikum. Da sun rantse da annabi zai da su shi ya kisa. Amma ku lura, ba fa ana gina abun kan wahami ne ba kawai. Dan uwanka ne aka isko gawar shi a ɗakin wani, kuma kasan suna da adawa dama, sun yi rigima, akwai adawa, akwai rigima tsakaninsu. Sai kuka zo ɗakin shi kuka isko gawar, da zuwa yi abin tuhuma. Ko babu adawa shine lambar farko ta tuhuma. Ballantana akwai adawa, wataƙila ma ya taɓa cewa idan na samu sa'ar ka sai na ga bayanka. To kaga yanzu kuna da mai qara'in, kuna da karinai, kuna da alamomi. An fahimta? Ko misali a gidan mutum aka samu gawar, ko misali yana tukin mota sai kuka ga gawar ɗan uwanku a cikin motar shi. Kaga wannan duk qara'in ne, duk da cewa ba yaƙini ba ne mai a yanke, amma dai mai karina ce, amma dai karina ce. Ko misali yana ɗauke da buhun kuɗi, jakar kuɗi, aka gan shi aka yi mai kisan gilla aka ɗauke kuɗin. An zo gidan wani bincike sai aka ga wannan jakar kuɗin a gidan shi. Waye lamba farko ta tuhuma? Shi ne. To irin waɗannan ƙara'in da makamantansu idan suka taru, sai 'yan uwan mamacin suka ce wane ya kashe shi, ko mutum guda ko sama da mutum guda misali. To a irin wannan malamai sai suka yi saɓanin ana iya kashe wancan saboda wannan ko kuwa, tare da cewa idan ka kalla ta ɓangaren hujjoji da dalilai, hujjoji wanda suke cewa za a iya kashe shi akan wannan matuƙar dai alamomin da ƙara'in ɗin suna da ƙwari, waɗannan hujjojin su yi ƙarfi. Daga ciki akwai wannan gabar ta wannan hadisin, a tahlifuna wa tastahiquna dama qatilikum. Amma idan babi ne na samun diyya, wannan duk malamai sun yi ittifaki cewa ana aiki da wannan. Misali, ba mamaki mutum ne ya kaɗe mutum da mota ba da gangan ba, sai ya tsorata ya gudu. Kun gana ba da gangan ya kisar ba, amma saboda tsoro sai ya gudu. Sai waɗansu alamomi suka nuna shi ne ya kisa, amma babu tabbas. Saboda dalili kaza da hujja kaza da alama kaza da ƙarina kaza da kaza da kaza, sai 'yan uwan shi suka tuhumi wannan mutum, kuma suka yi rantsuwa guda 50 akan wannan. To diya ta wanda ya qatlul khata'i, ai ba hukumar wanda ya kisa ta kuskure, ai ba kashe shi ba ne yake, menene diya ce? To bittifaqan zai ba da diyar. An fahimci wannan? Bittifaq zai ba da diya, matuƙar dai an samu qara'in wanda suke masu kwari. Qalu, sai waɗannan sahabbai suka ce ma annabi alaihi salatu wassalam, Wa kaifa nahlifu wa lam nashhad? Ce annabi, ya za mu yi rantsuwa alhali abin da ba mu shaide shi ba, wa lam nara, kuma idan mu ba su gani ba? Kaga wannan me wajen mutanen kirki kenan. Ka san dai ko duk wanda za a iya samun dangin su guda 50 su yi rantsuwa ko abin da ya kama da haka, su zo su yi rantsuwa guda 50 dukkan su kan ƙarya, kai ka san wannan family din family banza ne. An fahimci wannan? Musamman musamman a da da al'umma bata lalace ba kamar irin mutanenmu na yanzu. A da da ƙarya da saba alƙawari da cin amana har a wajen kahirai ɗabi'un banza ne. Shi yasa babin ƙarya da aka tambaya annabi, al-mu'minu yakzib? Yace la. Shi mu'mini bai ƙarya, mai imani bai ƙarya. Duk wanda kaga yana ƙarya to dan kuci babu ne, ba mu'mini ba ne. Mu'mini bai ƙarya. Har baƙaƙen kahirai a da suna jin kunyar a rawaito ƙarya a tarihinsu, to ballantana musulmi. To haka rantsuwa, musulmin ƙwarai bai rantsuwa kan ƙarya abadan, sai da duk mai faruwa ta kai wani musulmin ma ko da gaskiya bai rantsuwa, sai dai ya rasa haƙƙin shi. An fahimci wannan? Duk da a yau akwai mutanen da suke tsoron rantsuwa ba don tsoron Allah ba asali, sai dan a al'adance an kuzuzuta musu ko an gaya musu waɗansu ababen da ba gaskiya ba ne, su ne suke tsoro. Kamar yanzu abin da ake cewa an karantse da Ƙur'ani, wai jijiya 70 ke kace ma ko kana da gaskiya, ko jijiya 40 za ta katse ma. Sannan ku duba a yanzu babu Ƙur'ani gaban kan kace ka rantse da Ƙur'ani, rantsuwar ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Asali ma a ce za ka rantsuwar Ƙur'ani sai an kashi ka ɗora hannunka, wannan bid'a ce ba ta da asali. To amma za ka in babu Ƙur'anin nan, mutum a cikin hirar shi so 100 zai ce Alƙur'an, haka ne ko ba haka ba? Ya ce Yasin. Amma idan aka ɗauko shi aka kawo aka ce to ɗora hannunka ka rantse, sai ga ya gudu. Shi ke da gaskiyar ma wani lokaci zai ce na zan jawo maka kaina bala'i. To wannan ɗin da za ka yi a yanzu na ɗora hannu da wancan duk rantsuwa ne da Ƙur'ani. Hasili ma wannan shi ne bai da tushe, wancan shi ne na asali. An fahimci wannan? To shi yasa waɗannan sahabbai suka ce ma annabi ba mu gani ba, ba mu shaida ba, za mu iya rantsuwa ba. Kana sai annabi yake cewa to fatubri'ukum yahudu bi 50 yaminan, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce to in ku ba za ku rantse, Yahudawan da kuke tuguma to su kuma za su yi muku rantsuwa 50. Kalu suka ce kaifa bi aymani qaumin kuffari? Suka ce annabi, ya kuma za mu gamsu da rantsuwar mutanen da suke kahirai ne, da Yahudi da aka sani da yaudara da ƙarya da makirci da rashin tsoron Allah? To kaga yanzu mai an samu matsala. Su sun ce ba za su rantse ba saboda ba su da tabbas ko ba su da hujja, amma dai akwai tuguma. To Yahudawa su rantse muku? Sai suka ce na mutanen da dama an san su makaryata ne, sukan yi rantsuwa da Allah, masu juya ayoyi, masu cin rashawa, masu kaza, masu kaza. To da annabi ya ga mas'alar ta zan mas'ala wadda ba a samu mahita ba, fa'aqalahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min indi, sai annabi ya ba da diyar shi daga wajen shi alaihi salatu wasallam, matsayin shi na shugaba, sai ya ba da diyar wannan mutum, ya ce to ga diyar Abdullahi dan Sa'ad. Shi ke na kashe rigima. An fahimci wannan? Ya ce wa fi hadisi Hammad ibn Zaid, ya zo a riwayar da Hammad dan Zaid ya rawaito, ha faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa yuqsimu 50 minkum, za a samu mutum 50 daga cikinku ku waɗanda aka yi ma kisa, ala rajulin minhum, su rantse akan wani mutum daga cikin Yahudawa cewa shi ya kisa. In suka rantse, fayudfa'u bi rummatihi, sai a miƙo muku shi a gaba ɗayan shi. Me ma'anar bi rummatihi? Shine za a kamar yadda ake sa ma dabba igiya a jawo ta gaba ɗayanta a miƙa ma mutum kasi, to haka za a ɗaura mai igiya a miƙo muku shi gaba ɗayan shi. An fahimci wannan? Shine yudfa'u ilaikum bi rummatihi. Kaga wannan gabar tana tabbatar da maganar me masu cewa inda sun rantse din da za a kashe wancan. An fahimci wannan? Qalu amrun lam nashhadu, suka ce manzo Allah, al'amari wanda ba mu shaida ba, ba gaban mu akai ba, kaifa nahlifu, ya za mu yi rantsuwa? Qala, sai annabi ce to fatubarri'ukum yahudu, To Yahuda za su barrantar da kansu daga wannan tugumar taku bi aymani 50 minhum, da rantsuwar mutum 50 daga cikinsu. Qalu ya Rasulullahi qaumun kuffar, suka ce ya manzo Allah, Yahudan nan kafirai ne, alayhi salatu wassalam. An fahimta? Da haka sai zaman tuba su gamsu ba. Wa fi hadisi Sa'id ibn Ubayd, a hadisin Sa'id dan Ubayd, fakariha Rasulullahi alayhi salatu wassalam an yubtila damu. Da wannan mas'alar aka kasa warware ta a wannan ɓangaren, sai annabi ya kyamaci ya lalata jinin wannan musulmin da ya mutu, sallallahu alaihi wasallama. Fawada ku sai ya ba da diyar shi, ya ba da diyar shi bi mi'atin min ibil sadaqa, ya ce a ɗiba a baitul mal a raƙumi 100 na zakka a baiwa dangin shi. Sai zaman zuwa warware mas'alar. Da wannan malamai ke cewa idan aka samu irin wannan ta faru, aka kasa warware matsalar, to sai shugaba sai ba da diyar mutumin. Sai shi to mu mun ɗauki tun da dai matsalar ta kakare ta zama matsala, an kasa warware ta, to za mu ba da diyar wani saboda kar jinin shi ya kai banza. Dan idan aka ce to matsalar shi kenan ta watse a haka, to an buɗe ƙofar fitina. Dan ba mamaki wani cikin dangin wanda aka kashe zai baibaya shi ma ya kashe wanda ake tuhuma ne. To kaga idan ya kashe shi, waɗancan su kuma za su ce a ai babu wata hujjar ta tabbatar da ɗan uwansu yayi, su ma za su tayar da tasu me, tasu fitina. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari shi ya rawaito shi a Kitabul Jizya wal Muwada'a, haka Muslim ya rawaito a Kitabul Qasama. A riwayar nan ta biyu fi hadisi Hammad ibn Zaid ɗin nan, Muslim ya rawaito ta da lamba ta 1669. Haka riwaya ɗin nan ta uku wa fi hadith Sa'id ibn Ubayd ɗin nan, Bukhari ya rawaito a Kitabud Diyat, haka Muslim ya rawaito a Kitabu al-Qasama. Marwacin wannan hadisi shine Abu Abdurrahman Sahlu ibn Abi Hasma al-Khazraji al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma Zaid ibn Thabit da Muhammad ibn Maslama. Haka da yawa daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi, kuma hadisan shi suna cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wanda wannan hadisi abin da ya kumsa na fiqhu, malamai suka ce asali ne a wajen tabbatar da abin da ake kira kasama, shine rantsuwa ta dangi a lokacin da suke tuhumar wani da kisan ɗan uwansu ko abin da ya kama da haka. To na farko su kun ga wannan babin zai nuna maka wannan babi ya sha bamban da asalin babin alƙalanci da muka saba karanta waɗansu ƙa'idodin shi. Asali ne annabi yake cewa albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara, alayhi salatu wassalam. To zalla ya ce kawo hujja da dalili yana akan me? Akan wanda ya da'awa. Ita kuma rantsuwa tana kan wanda ya inkari. Wannan shine asali. Misali, mutum ne ya zo ya ce ina bin wane bashi, ko wane mota kaza da ke a hannun shi ta wuce, ko kaza da kaza da kaza da kaza, tuguma ne mai yawa, ko dukiya ko abin da ya kama da haka. To kai da kai tugumar asali kai zaka kawo mai hujja, ba za a ce ka rantsi ba. Shi wanda ake tugumar shi ne in matsalar ta kai ta kawo ta kakare shi ne zai rantsuwa. Shi yasa annabi ya ce wal yaminu ala man ankara. To amma a babin kasama akasin haka ne. Shi mai tugumar cewa wane ya kashe musu dan uwa shi ne za yi rantsuwa. Shi ne sai a nemo dangin su guda 50 sai su yi rantsuwa. An fahimta? Kaga wannan sabanin babin wancan asalin babi na adda'awa. Sannan kuma a wannan babi kaga akwai maimaicin me rantsuwar har guda 50. Akwai maimaicin rantsuwa 50 yaminan, kamar yadda hadisin ya ambata, rantsuwa guda 50. Kaga sauran babuka kuma rantsuwa sau nawa ake yi? So ɗaya ne a su. Mutum ya ce wallahi shi kenan. To amma nan me akwai takarari na ita rantsuwar. Sannan idan waɗanda suka yi tugumar sun ƙi rantsuwa, to sai a mayar da rantsuwar ga waɗanda ake tuguma ne, su ma sai su rantse rantsuwa guda guda 50.
An fahimta? Yawwa. To idan aka zo babin rantsuwar, shi wanda ya yi tugumar, wanda suke tugumar ba su yi rantsuwa ba, aka mai da waɗannan rantsuwar. To kaga su su rantsi abu ne mai sauƙi gare su. In ka san ba kai kai kisa ba, da an ce ka rantsi akwai wani nauyi a ciki, wannan ne zai kuɓutar da kai. To sai ka ce ba zan rantsi ba. Ce na wallahi ba ni ne kisan nan kuma ba zan yi rantsuwa ba. Ha? To me zai faru? Doka za ta hau kake, ya nuna baka da gaskiya. To kaga wannan babin babu zancen ka ce wallahi gudu nike ba zan, a kawai ka tsaya kai rantsuwa, an baka doka za ta hauka. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake karantar da mu duka nuna dai girman sha'anin me? Sha'anin jini. Girman sha'anin na jini. Kamar yadda wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantarwa. A musulunci ana duba girma, ƙarancin shekaru da manyan shekaru. Ba ko ina ba ne mutum zaka ce, "A, ni ba ni da bambanci da wani." A na daga cikin tarbiyyar musulunci, wanda ya girme ka, ka girmama shi. Ko jawabi aka zo za a yanzu, kun ga nan, ku dubi Abdurrahman ibn Sahal ɗin nan, asali dan uwan shi ne aka kashe, amma da ya zo yana jawabi, da yake wayanda ya zo tare da su, su biyu sun girme shi, sai annabi ya ce, "Kai shuru, kabbir, kabbir, bar manya su yi magana." An fahimta? To da kaga an kai matakin da yaro bai girmama babba, to an shiga matsala. Musulunci, wanda ya girme ka ya ma umarni ka girmamar da shi. Daga ciki har a babin sallama, idan mutum ya girme ka, ke fara mai sallama. An fahimta? To ballantana idan mutumin yana da hurhura, wanda a da za ka ga da tarbiyya ba ta lalace ba sosai, har al'adarmu duk inda mai hurhura yake za ka gana girmama shi. Kamar da ko a nan na sha gai cewa da za ka ga idan dattijo ya karyo kwana yana ɗauke da kaya, rigaigainiya, riganganto ake wajen karɓar kayan shi. Amma yanzu da ko wanda ya girme ku, in kuna ƙwallo ma, ko wanda ya girme ku ya karyo kwana, sai an ce stop, kowa sai ya kame, sai a dakatar da balon, kowa ya tsaya a inda yake, sai ya huce an tabbatar da me ya tsira, ba za a iya cutar da shi ba, sannan sai a ci gaba da ƙwallon. To amma yanzu ba wai ka girme su ba, warin kakansu ma ko a kai kuma za su iya darje su wuce, za su iya marabka mai ƙwallon su yi gaba. Allah shi daga baya koma cewa baba da Allah ka yi haƙuri, ka ji da hakurin daga baya. Ta wannan dukkan su miyagun miyagun ɗabi'u ne. Kamar yadda musulunci ya karantar da me tausaya ma yara. Manzo Allah yake cewa alaihi salatu wassalam, hadisi ne cikin Al-Adabul Mufrad, hadisi ingantacce: "Laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rifa haqqa kabirina." Duk wanda bai tausaya ma yara wanda suke ƙasan shi, ƙananun ku ba ku tausaya musu, to duk wanda bai tausaya bai tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Haka wanda bai san girman manya ba, baya tare da Annabi alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? Da haka babba wanda ya girme ka ya girme ka, dole ka bashi girma. Wanda wani lokaci kuma akwai girma wanda yake ma'anawi ne, ba haƙiƙi ba. Akwai girma na ma'ana wanda ba a shekaru ba ne mutum ya girme ka, a matsayi ne ya girme ka. Kuna ma'aikata ɗaya, shi ne oganka a ma'aikatar, amma ka girme shi. Kaga dole dole ka tsaya ka yi ladabi, saboda shi ne oganka, ya ka iya. Ko wani Allah malamin ka ne, ko wani Allah shi ne shugaban ƙasar, amma ka girme shi. A yi duk lokacin da ka zama shugaban mutane, ba ta yi wa ce duk ƙasar ka tsoyi kowa ne. Haka ne? Yawwa, amma wannan matsayin zai sa a girmama shi. Haka misali, duk da yake shi wannan yanzu ba buƙatar ma sai ka ce mutane, dole ne ka girmamar da shi. Mai kuɗi, da yake mutane suna da kwaɗai da zalama, shi kan mai kuɗi ko shi kan shi kan ka ne, wani in ya gan shi har ruku'i sai ya yi, ya kama gaishe ka sai ya tsugunna, saboda me? Yana hangen matsi, yana sa ran ya san ko rashin kunya ya ma Alhaji, to alal akalla haramta mai zakka. Ko ba haka ba? In kana da kuɗi ko malami kake zaka wahala. Za ga mutum yana fatawa yana saitawa, yana fatawa yana kallon su ina ne Alhaji suke. An fahimta? Duk irin wannan akwai.
Wanda za ga wani yan zungura mai kuɗi kawai sai ya canza fatawa. A Sheikh Suleiman Ruhaili yake ba da fatawa, yake bayani, sai ya ka misalin wata fatawa. Wata hada-hadar kasuwanci ce aka hada ta ɗaruruwan miliyuka. Aka zo aka tambaye shi, ya ce haramun ne, la yajuz, bai halatta ba. Suka je bayan wannan lokaci suka dawo, suka ce malam ya yi bincike, ya ƙara nitsa bincike akan matsalar nan. Ana ce ba da yi abinda ne na sani wannan matsala haramun ne, amma zan ƙara nitsa bincike. Malam ya ƙara ƙura bincike, suka dawo, ya ce wallahi bincike ne abin da yake tabbatarwa har yanzu wannan kasuwanci, wannan business ɗin haramun ce. Sai wani kalle shi ce ya gafarta malam, to me ra'ayinka mu saka wani rishi a kasuwancin, a baka riba miliyan 40? Miliyan 40, miliyan 40 ba na sefa ba ko naira ake zance, akalla dinar na Saudiya miliyan 40. Kaga ɗaruruwan miliyoyi ne a wajen mai ko yawa. Sai aka ce malam, to yanzu me ya ce? Ya ce haramu wa in kana, haram ne har yanzu. An fahimci wannan? To in kana da kwaɗayi da kyar kai malanta. Kwaɗayi yana wahalar da mutum, kwaɗayi na lalata maka addini, ya lalata maka duniya, ya lalata maka rayuwa. Ai ko ba wuce cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. In dai kana son ka zama wahalalle, to ka buɗa maka kanka ƙofar kwaɗayi. Da haka abin da ke wahalar da mu da yawan mu shine mai mun ki aje kanmu inda Allah ya aje mu. Allah ya aje ka a mataki na tsakiya, kai so kake sai ka kai kanka da ƙololuwa. Yanzu idan ka duba mutum a matsayin ka na ɗan ƙaramin ma'aikaci wanda bai wuce kai hayar gidan jika 20 ko 25 ba, to sai ga mutum ya ɗauki hayar gidan jika 70. Ɗinki da ya kamata ya sa bai kamata ce ya wuce ɗinkin jika 15 ba, har yadin har ɗinki 15, 20. To sai gan shi ya sai yadi kawai ko gezna kawai ya sai da jika 50, a zo a yi ɗinkin jika 30, a aza mata ƙuban jika 20, ga agogo na jika 20, shi ma takalmi na jika 30. In ka dube shi kusan 200 sun mutu. To me zai faru? Cin bashi zai faru. Shi ne sai ka ji shi a nan ya ɗauki bashi, a waccan unguwar ma ana bin shi bashi, sai ya rinka caccanza hanyoyi. Bashi ko lalura ta saka bashi, ko lalura ta kai ka bashi, wani lokaci wanda baka san shi da ƙarya ba, bashi zai iya sa shi ƙarya. Fitinar bashi tana iya sa mutum saba alƙawari. Ko da ba ka saba alƙawari, yanayi za ta kama a gan kana saba alƙawari saboda me? Ka shiga matsala. Da mutane sun san bala'in da ke cikin bashi, da baka sha'awar cin bashi. Amma wani sai ga ya zan ƙwararre a cin bashi, har buga misali yake cin kai wani cin bashi kamar mahauci. A nan ba wannan Hausa mahauta ku yi haƙuri ba, ba ni ne na kirkiro ta ba. Misali ne wanda Bahaushe ke bayar, wai ba wanda ya kai mahaushi cin bashi, sai a ce wani cin bashi kamar mahauci. Saboda mai galibi mu'amalar kasuwancin hawa wani lokaci mutum yana gaugawar cin bashi. Tun dai ba ta kama dole ba, inda Allah ya ajiye ka, ka ajiye kanka. Baka kai hawan mota ba, ba dole ba ne ka hawan mota. Moto kake iya hawa, hau dan motonka. Baka kai moto ba, ta yi a ƙasa. Ba wanda muka ga ta yi ƙasa ta kashe shi. Ko akwai? Ba wanda saboda wai yana hawan moto aka ce ya yi rashin lahiya an kai shi asibiti ya mutu. Saboda bai cancanci ya hau ba, ya hau. To in ka fahimci wannan, to sai ga rayuwarka ta maka sauƙi. Inda Allah ya aje ka, aje kanka. Wahalar mutanen mu ta kai da za ka aure gasa muke yanzu. Aure maka ga mutum yana gasa arme. Wai tun da wane makwabcin shi a kasuwa ya yi mata biyu, to shi akan me zai tsaya da mata ɗaya? To zai kara da biyu shi ma. Ko kuwa duk majalisin kowa da mata biyu biyu ce, to shi ma ba za a baro shi ba. Har kaga mutum ya ci bashi ya yi arme. Kai yanzu wanda sadaki ya gagare ka, in ka taɓa mutum sai ce a ai Allah ne ar-Razzaq, Allah ne mai arziki. Ko ya karanta ma hadisin wani malami mai ce hadisin Adarawa, wai in kai talauci kai aure, in ya karu ka ƙara, in ya karu ka ƙara, in ya karu ka ƙara, in ka kai huɗu talaucin ya karu sai ka taka mota ka bar su. Malam ya ce rawahu Adarawa. Ce wai hadisin Adarawa ne. Ba are ne shi ba, shi yasa yake dan tsokanar mutanen mu. To kaga wannan duka tunani ne wanda duk wani lokaci rashin sanin dai matsayin ka shi ke wahalar da kai. Ka tsaya inda Allah ya aje ka sai ka huta.
Yawwa, haka wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantar da mu, Annabi alaihi salatu wasalam kullun yana ƙoƙarin neman maslaha wanda za ta zaunar da al'umma lahiya. Kaga nan rikici ya gamu, wannan suna an kashe ɗan uwansu ba shakku, amma wanda suke tugumar ba su da hujja yankakka a kai. Aka ce ku rantse, suka ce ba za su iya. Aka ce to wanda kuke tuguma su rantse muku, suka ce ai kahire ne, ba su da tabbas, za su iya rantsuwa kan ƙarya. To sai Annabi ya warware rigima, ya ce to mu za mu biya diyyar, alaihi salatu wassalam. Shi yasa da wannan lafazin da yake cewa fawadahu bi mi'ati min iblis sadaqa, da wannan wadansu malamai suka ce kuɗin zakka ana iya saka su wajen kashe waɗannan rigingimu. Kamar idan gwamnati ta karɓo kuɗin zakka, sai aka ce ga irin waɗannan rigingimun sun taso, to ana iya ba da kuɗin zakka don kashe wannan rigimar. Saboda me? Ba a son fitina da kuma tashi hankali. To bayan wannan sai malam ya kawo hadisi na gaba, ya ce an Anas ibn Malik, an karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, anna jariyatan wujida ra'suha mardudan baina hajaraini. Anna jariyatan, wata mace, wata budurwa ko wata yarinya aka samu, wujida ra'suha, an samu kanta, mardudan, an tattake shi, baina hajaraini, tsakanin dutse biyu. Bayan an kwashe kan nata an tattake shi, kamin ta gama mutuwa, faƙila laha, sai aka, tana cikin magagin mutuwa kenan. Faƙila laha, aka ce man fa'ala hadha biki? Aka ce waye aikata miki wannan ta'addanci? Fulanun, wane ne aiko? Ana ta ambaton mutanen da ake tsammanin za su yi mata haka. Fulanun, wane ne aiko? Hatta zukira yahudiyyun, sai da aka ambaci wani Bayahude. Da aka ambaci Bayahudan, fa auma'at bi ra'siha, sai ta yi nuni, ta yi ishara da kanta, wato ta gyaɗa kai, ta ce shi ne. Fa ukhidha al-yahudiyyu, sai aka je aka kamo wannan Bayahudan, fa atarafa, da bincike aka matsa a kan shi, sai ya tabbatar da cewa lalle shi ya kisa. To fa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wasallam yayi umurni an yuradda ra'suhu, ya ce shi ma a tattake kan shi, baina hajarain, tsakanin dutse biyu. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, wanda ya muku ta'addanci ya ƙetare iyaka a kanku, ku rama da gwargwadon abin da ya muku. Da haka tunda dutse ya aza, ya ɗora kanta, ya kwankwatsa mata ɗayan dutse, shi ma sai aka ce ya mishi haka. Wa li Muslimin wan Nasa'i, a riwaya ta Imam Nasa'i da Imam Muslim, an Anas, daga Anas, anna yahudiyan, cewa wani Bayahude, qatala jariyatan, ya kashe wata yarinya, ala awdahin, saboda waɗansu sarƙoƙi, kayan ado, saboda kayan ado ko sarƙoƙi ko munduwa, su ne awdah, wanda asalinsu ana yin su ne da alfidda, ana yin su ne da azurfa. To ya ganta waɗannan kayan, sanadiyarsu sai ya kashe ta. Faqadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsayar da haddi akan shi saboda wannan. Wannan hadithin Imam Bukhari ya rawaito shi a Kitabul Khusumat da Kitabul Wasaya da kuma Kitabu At-Talaq da kuma Kitabu Diyat. Haka Muslim ya rawaito shi a Kitabul Qasama da lamba ta 1672. Riwayar nan ta biyu da malam yake cewa wali Muslimin wan Nasa'i. Ita wannan riwaya din asali Imamul Bukhari ya rawaito ta shi ma a Kitabud Diyat din, babu man aqada bil hajar. Haka Muslim da lamba ta 1682. Duk da yake wannan riwaya din, lafazin da malam ya kawo a ciki na Imam Muslim, akwai lafuzan suna da bambanci da abin da ya zo a Muslim. Lafuzan suna da bambanci da abin da ya zo a Sahihu Muslim. Marwaci wannan hadisi shine Anas ibn Malik. Wannan hadisi yana da matsaloli da yawa da yake karantarwa. Daga ciki mafi mahimmanci daga cikinsu shine abin da malamai suka tattauna. Idan ta tabbata mutum ya yi kisa, aka zo za a kashe shi, yaya za a kashe shi? Waɗansu daga cikin malamai suka ce Kawai babin da za a bi na wajen kashe wanda ya kashe shi ne a sa takobi a sare kan shi. An fahimci wannan? A kyautata kisan shi, saboda Annabi ya ce wa idza qataltum fa ahsinul qitla, idan kuka zo kashe abin da aka ba ku damar kashe shi, to ku kyautata kisa ne. An fahimci wannan? Amma su al-Imamu Malik da su al-Imamu Shafi'i suka ce ba lalle ba ne a ɗauki salo ɗaya wajen kashe wanda ya kashe mutum. Suka ce in mutum ya yi kisa, ana iya kashe shi da irin hanyar da ya bi ya kashe mutumin, sai dai in hanyar da ya bi ya yi kisar daman ita ma ta'addanci ne da musulunci bai da shi ba. Yanzu misali, ko da wanda ya cancanci a kashe shi, musulunci bai yarda a yi mutum gunduwa gunduwa ba, a ce a yanka shi gaba gaba. An fahimci wannan? Wanda za ka yi samun kahiri ko wani ɗan ta'adda zai iya yin haka. Misali, mutum ne ya samu musulmi ko ya samu wani wanda rigima ta haɗa shi da shi ɗan uwan shi musulmi, ya rinka mai ya kashe mutuna, amma ya zama to sassare shi ya ta yi, ya sare hannu, ya sare kafa, ya ta sassare gaɓoɓi sai da ya kashe shi gaba ɗaya. To kaga at-tamthil, kashe mutum a yi mai gunduwa gunduwa, musulunci bai da shi ba, ko wanda an yadda a kashe shi. Kamar yanzu a jihadi, yaƙi tsakanin musulmai da kahirai, ba a yadda ba in ka kashe kahiri kai mai haka. To nan sai aka samu ga wani ya kashe wani da irin wannan salon, to sai a kashe shi, ba za a yi mai irin wannan bashi. Ko misali, yanzu musulunci ya hana a yi mutum azaba da wuta, to sai aka samu wani ɗan baƙin ciki da baƙin rai, sai ya zo ya bulbula ma wani man fetur, sai ya hasa mai ashana, ya babbake, ya ƙona shi kurmus. To kaga in an zo ba za a iya mai wannan ba. Saboda me? Saboda asali musulunci ya haramta a yi mutum azaba da wuta. Manzo Allah ya ce inna nara la yu'adhibu biha ahadun illa Allah. Ita wuta ba mai azaba da ita sai Allah. Da haka ba za a yi mai wannan. Amma misali, ya ɗora kanshi a dutse, ya ɗauki dutse ya kwankwasa mai, kamar yadda wannan Bayahudan ya yi ma wannan yarinyar, shi ma ya halatta ya mai haka. Faman i'tada alaikum fa'tadu bimithli ma i'tada alaikum wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Da irin waɗannan nassoshi su al-Imam Malik suka kawo hujja. Sannan suka ce ma ɗoriya akan wannan, in aka kashe mutum da irin salon da ya kisa, suka ce wannan na ƙara sanyaya ma dangin shi rai. Yanzu mutumin da ya ɗauko ɗan uwanka ya ɗora kanshi kan dutse, ya kwankwasa mai ɗaya dutse, ya kashe shi, ba maki in an zo aka ce to za a kashe shi, sai aka ce an ɗora mai bindiga a goshi aka halbe shi ya mutu. Ya fa mutu, amma mai yiwuwa takaicinka bai gama hita ba. Amma ana ɗora shi kan dutsen da aka kwankwasa mai ɗaya, sai kai shi kenan, kamar an cire ma ƙaya. Ce alhamdulillah, shi ma ya ji in akwai daɗi. Ya burma mai yuka, to shi ma sai a burma mishi yuka. Ya halbe shi da bindiga, to shi ma sai a halbe shi da bindiga. Ya sare shi da takobi ko ya yanka shi ko abin da ya kama da haka, to shi ma sai a yanka shi ɗin yadda ya yanka wancan. An fahimci wannan? Yawwa, wannan shi ne abin da sa Imam Malik suke kuma shi ne hujjoji da dalilai suke goyon bayan shi. Sannan kuma yana daga cikin abin da wannan zai karantar da mu, musulunci yana kyamar zubar da shi. Musulunci bai son zubar da shi. Shi yasa a hadisin da ya zo a cikin Jami'u Tirmidhi, Annabi yake cewa la zawalu duniya ahwanu inda Allah min ihraqi dami imri'in muslimin. Duniyar nan da abin da ke cikin ta gaba ɗaya su tarwatse su lalace, a wajen Allah ya fi sauƙi saboda a zubar da jinin musulmi guda ɗaya. Da haka wajibi ne ga musulmi ya nisanci jini. Kai yanzu ka dubi wannan Bayahudan kan kayan ado, alhuli, kayan ado kawai a kansu. To kaga da in na karanta wannan hadisin nakan yi mamaki, amma lokacin da na ji wani ya kashe wani saboda carte mémoire, sai na ga wancan ashe shi ya ma ɗara wannan. Ba ku taɓa jin wannan ba? Ba nan garin ya faru ba, kan carte mémoire ya burma ma wani yuka sai lahira. To kaga wannan mene ne? Wasa da kisa, wasa da ran ɗan adam, wasa da ran ɗan adam. Yanzu duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, ba carte mémoire, kan miliyar ma za ka kashe ɗan adam? Ko ba don tsoron Allah ko don gudun kai ma kashe ka, dole ka bari. To amma haka in mutum zai kashe, a je a ruhe shi, a ciyar da shi, ya ci ya ƙoshi, ya ƙara turmin wuya, ya ƙara hitowa da sabuwar yuka kuma.
In ka bata mai da rai ƙara aika ka, to ya saba da kwason, ya saba. Baka ji wani zai ce maka shi gidan kwaso ya yi ma jin daɗin sama da gidansu ba? Akwai wanda aka saba saki, su naɗe kaya su ce a jira su, za su dawo. Na taɓa zuwa ziyara a ɗaya daga cikin gidajen kurkuku a ƙasar nan. Wani aka gwada wani shi, aka ce kun gan shi na, aka ce ba a yi sati da aka sake shi ba ya dawo. Ya yi shekaru ne a cikin ya ce to gidan uban ma za a yi shi yanzu ma, ina ma zai shi? Ya ce nan da gidansu yanzu. Ya ce a jira shi, zai tafka wani bala'in zai dawo. Sai ga shi ba a yi sati ɗaya ba kuma ya dawo. Muka gaisa, ya ce kai ya haka? Ce haka ne. Ya ce da aka gaya ma haka ne. Ya ce to a nan ciki ma abin da nake samu Allah kaɗai san nawa ne. Yanzu ya ce in na je na shiga garin nan sana'ar da ma, ya ce to yanzu a takwana ma yanzu, ya ce ga yadda nake, wata sana'a zan koya yanzu? Wata sana'a ma zan koya takwana? A ƙara mu tsaya nan mu yi ta yan business din, wani ya zo ganin wani a ce mu je mu kira shi ya dan tausaya mana ya ba mu 40 50. Ya ce a haka sai ka haɗa 1000 a yini, sai ka haɗa jikka 3, wani kai tsaye zai ce jikka 5 ya baka in ya baka in ka tausaya mishi. Saboda me? Kaga ya riga ya saba da, ya riga ya saba da. Da haka wani lokaci za ka ga mutane suna tsammanin wasu suna da wayo ne, sun waye turanci da sauran, sai ga ana ta halaka al'umma, ana ta halaka al'umma. Waɗansu dokokin ma in ka ji sai ka rasa wani irin shirme ne. Mutum yana sai da giya, an zo an kama shi, sai ka tambaya saboda wai bai da takarda. To yana da takarda shi kenan. Ka wannan shirme ne. Wannan yana sayarwa, wannan yana sayarwa, amma shi wannan an bar shi ya ci gaba da sayarwa saboda wai yana da takarda. Shi kuma wancan an rufe saboda bai da takarda. To ana sako shi da ya je ya yi takarda kuma shi kenan. An fahimci wannan? To kaga yanzu in dokar musulunci ne za a yi wannan shirma? Shi yasa da yawa daga cikin masu gudun dokokin musulunci gaskiya ce ba su da. Yanzu ya ce wanda ya kashe a kashe, me ya sha maka in ba ka kashe mutane? Me ya sha maka? Me da muka ce? Wanda ya sata a yanke mai hannu, a dan mi za a ce a yanke hannu? To barawo kake, kana da niyyar sata ko daman kana yi. Idan ba haka ba, me ya ta yi kai an ce in mutum ya sata sa a yanke mai hannu? Wanda ya zina in bai taba aure a mai bulala, ka ce dan mi za a yi mai bulala? A bar shi tsakanin shi da Allah ne. To kana da baki ko kana da niyya, akwai harin da kake shiri. Wannan dai duka yana daga cikin ababen da ya kamata al'ummar musulmai ya wajaba su koma ma dokokin Allah. Kusa a yanzu ka ɗauka duk ƙasashen musulmai ana hukunci ne, sai 'yan ƙasashe wanda ni dai Saudiya kawai na sani wanda za a ce Qur'ani ne ake hukunci da shi, musulunci ake hukunci da shi, duk yawan ƙasashen musulman nan. Kuma ba wani abu ne wa an ƙaƙaba muna ne. Wanda ya ƙaƙaba muna ɗin nan kuma ba shi ba ne ya halicce mu. Kawai saboda wahala. Yanzu kuma aje dokokin babin shari'a da Qur'ani da sauransu, akwai abin da a babin al'adu ma ba su dace da mu, ba su dace da al'adunmu ba, ko a babin addini ba su dace da addini, amma an ƙaƙaba muna kuma mun yarda mu kanmu haka za a yi ta ci gaba, haka za a yi ta ci gaba, haka za a yi ta yi. Kullum sai an wani wasu mutane su ce lalura ce, ya muka iya, lalura ce, alhali muna iya canzawa. Yanzu hatta tsabar ilimin boko ko tsabar ilimin zamani da tsarin yadda ake gudanar da shi, yanzu ka ɗauka ƙasashe irin su Saudiya, ƙasashe da sauran sauran ƙasashen Larabawa, za ga yadda suke ilimin boko da yadda muke yi ba ɗaya ba ne. Mu wato da Bature da aka yi colonization aka ba da, aka ce an ba da 'yancin kai, dokokin da aka kamo da mai gaba ɗaya ne muke ɗabbaka su kai tsaye. Alhali a matsayin mu na musulmai ya kamata a yi revision waɗannan dokokin. Wanne ne bai dace da al'adar mu ba, a cire. Wanne ne bai dace da addinin mu ba, a cire. In ilimin ne, a ilimin na zamani, menene ya ci karo da addini, a cire. Me ya ci karo da ladabin mu, a cire. Me ya ci karo da al'ada, a cire. Tsagoran ilimin shine mai umarni. Ilimin ne ake buƙata. Yanzu misali babin hada maza da mata, kamar yadda muka sha magana kai, in aka zo aka yi jami'a ko aka yi college ko aka yi lycée ko aka yi primaire maza zalla, aka zo aka yi wata nan gehe mata zalla, dan Allah in an karantar da su ba su samun ilimi? Yanzu a matakin da ake, ba wai ƙasashen musulmai ba, daidai da ƙasashen kahiri akwai wanda suke hada da wannan yanzu, haɗa mata da maza a babin karatu. Ba da jima ba na shi wata take magana, ta ce ita yanzu alhamdulillah da aka raba su da maza, ta ce in za ta zo wajen karatu ba wani kwalliya ko ado da take ba, cika dubin madubi ba.
Don ta san tsakaninsu ne maza, sai tsakaninsu ne mata zalla. To amma ya akwai maza, sai ta yi awa 1 kan madubi, ta shahi nan, ta karkata nan, ta gyara nan, ta matse nan, ta buɗe nan, saboda mai ta san akwai arrijalu, ta san akwai masu kallon ta. To kaga wanda yaushe za ta yi karatu? Shi karan kan shi haɗa su ɗin yana da me? Yana da nashi illolin. Wanda ko a nan ƙasar ma an yi lokacin da har yanzu ma kai akwai makarantun da maza zalla ne, akwai makarantun da mata zalla ne, kuma abin bakin cikin da kiristoci ne. Mu da musulmai mun gagara. A nan garin ba ku zama da école des filles ba? Wa ke karatu a ciki da mata ne zalla? Ya aka kuka bari ta rushe? A kuma a tsarin doka babu dokar da ta ce ba za a yi ba, babu, ba wanda ya hana ka, ba wanda ya hana ka. Haka tsarin ya canza, aka ci gaba a haka. Kuma yau masu kudadenmu da suke école na boko, idan suka ce sun yi école nan ta maza ce, nan ta mata ce, waye zai hana? Ba wanda zai hana ka. Amma mu da kanmu ba mu ɗauke shi ma matsala ne. Yanzu ni da ke magana, akwai wanda haka yake gani na karkace. To miye wai matsala dan mata da miye matsala? Mu da Abu Dawud mun taɓa haɗuwa da wani, mun zo wa'azi ne gidan kurkuku, sai wani yake cewa cikin jami'an tsaro, wani babbar daga cikin ya ce wai matsalar malamai su suna ɗauka da mace ta hita mission, yake magana ba wai karatu ba, wai matsalar mu da mun ga wai mace ta hita mission tare da maza, kawai ba abin da muke kallo, kawai zunubi za a yi ta. Wai mu matsalar mu kenan. Ni ce mishi to kaddara ba a yi zinar ba, a cakuduwar da ta yi da maza ɗin halal ne shi? Dama wa ya gaya maka duk abin da musuluncin ke gudu zinar ce kadai? Zinar ita ce mafi muni, amma kahin zinar akwai ababen da Allah ta'ala musta'an. Wannan hadisi dai abin da za mu iya cewa akan shi kenan a yanzu, da haka sai mu kwana akan shi. A darasi mai zuwa sai mu dora daga inda muka kwana insha Allah. Allah ta'ala a'la wa a'lam.